Assalamu alaika ya gharibal ghuraba. Assalamu alaika ya mu'in ad-du'afa. Assalamu alaika ya mughith ash-shi'ati waz-zuwari fi yawm al-jaza. Assalamu alaika ya anis an-nufus. Assalamu alaika ayyuha al-madfun bi ardi at-tus. Assalamu alaika ya Ali ibn Musa ar-Ridha wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Rida alaihi salatu wassalam ya cancanci wannan kirari. Manya-manyan malamai na Ahlus sunna waɗanda suka karaɗe littattafan hadisi, suka rawaici hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka hukunta wasu hadisan cewa waɗannan hadisan raunana ne, waɗannan hadisan ingantattu ne, sun ba da shaida akan cewa Imam Rida alaihi salatu wassalam taska ce ta yayewar bakin ciki. Ibn Hibban ya ce lokacin da na kasance a garin Tus, wato garin Mashhad kenan, inda aka binne Imam Rida alaihi salatu wassalam, ya ce sai matsala ta same ni, na shiga cikin tsanani. Da na shiga cikin tsanani sai na tafi kabarin Imam Rida alaihi salatu wassalam, na ziyarce shi, na roƙi Allah akan ya yaye min wannan masifa da baƙin ciki da halin da nake ciki. Ibn Hibban yake cewa aiko da na je na yi tawassuli da wannan bawan Allah, wa da'awtu Allah izalataha, na roƙi Allah ya yaye mun wannan masifa da nake ciki, sai Allah ta'ala yake cewa illastu bali, ya ce wallahi ban yi wannan roƙon Allah ba face sai da Allah ya yaye min wannan masifa da wannan tsanani da na shiga ciki. Wannan ku ba abun mamaki ba ne, shi isa za mu ga manya-manyan malamai na Ahlus sunna suka ce wane ne wannan Imam Rida? Ashe shi yake cewa yana daga cikin ulil manaqibil ladhina tasabatil imamiyyatu ilaihim, suna daga cikin fama waɗannan mutane da suke da darajoji waɗanda Shi'a imamiya suke tikewa gare su. Alhamdulillah, lalle muna tikewa ga imaman da kowa ya yi shaida su ne waɗanda Allah ta'ala ya ba wa falala. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa kanar rida min ahli ilmi wal fadli ma'a sharafin nasab. Imam Rida alaihi salatu wasalam ya kasance yana daga cikin ma'abota falala, ma'abota ilimi, tare da kuma ainihin wato ɗaukaka ta nasaba. Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Hakanan za mu ga cewa wasu dai daga cikin manyan malamai, Abubakar ibn al-Mu'ammil yana cewa wata rana mun fita tare da malaman hadisi, wato kaman Abubakar ɗan Khuzaima da kuma Adila ɗan Ali al-Thaqafi, tare da mutane da jama'a. Kenan a wannan lokacin sai muka ga sun haɗu sun tafi ziyarar Imam Rida alaihi salatu wasalam, sun taru a wajen Imam Rida, sun je kabarin Imam Rida. Yake cewa qala fara'aitu min ta'zimihi, ya'ni Ibn Khuzaima, yace Ibn Khuzaima duk da girman sa ɗin nan a matsayin babban malami na naƙadin hadisi, babban malami a addinin musulunci, sai na ga yadda yake girmama kabarin Imam Rida alaihi salatu wassalam, yadda na ga ya shiga yana cikin tawazu, yana cikin kaskantar da kai, yana cikin wato nuna shi ba kowa bane. Ce sai muka yi mamaki, duk sai hankalinmu muka ɗimauce, muka ga yanzu Ibn Khuzaima da irin wannan girmansa a matsayinsa na babban malami na hadisi, ga yadda yake girmama Imam Rida alaihi salatu wassalam. Shine imami na takwas daga cikin imamai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi wasiya da abisu a yi riko da shi a bayansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.